Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau ma Allah maɗaukakin sarki ya ƙaddara za mu ci gaba da karatun wannan littafi namu na Nihayatul Alam, littafin da yake magana akan alamomin tashin alƙiyama manya da ƙanana, wanda muke karanta duk ranar Juma'a magariba zuwa isha'i a wannan masallaci namu na Markas Iqra al-Islami da ke nan kwanar Dawaki Zaria Road cikin garin Kano. Wannan darasi ne na 57 a cikin wannan littafi namu, littafin da Dr. Muhammad Abdulrahman Uraifi ya wallafa, wanda muke karantawa yanzu. Muna shafi na 184. Muna cikin sati biyu da suka gabata muna magana ne akan zuhurul Mahdi. Ɗaya daga cikin alamomin tashin alƙiyama shine bayyanar Mahadi. Malam ya faɗa mana sunansa, wanda shine Muhammad bin Abdullahi al-Husani al-Alawi, kuma ya faɗa mana sababin bayyanarsa, sannan ya faɗa mana siffofinsa, kuma ya mana bayani sababin da ya zama daga cikin tsatsan Sayyidina Hassan bin Ali bin Abi Talib radiyallahu anhum ajma'in. Yanzu za mu tashi akan muddatu hukumihi, tsawon lokacin da zai hukunci. Ya ce ya hukumul musulmina 7 sinin, zai hukunci a tsakanin mutane gwargwadon shekara 7. Yamla'ul ard khilalaha adlan, a wannan shekara 7 ɗin zai cika duniya da adalci, kama muli'at qablahu jawran wa zulma, kama yadda kafin zuwansa duniya ta cika da zalunci. Da mun riga ya faɗa mana daga cikin sababin bayyana ta yawan zalunci da ɓarna da keta dokokin Allah. Zuwansa kuma zai haifar da adalci da bin Allah da yaɗuwar arziki da wadata da tumbatsan musulunci. Shi yasa malam ya ce tan amul umma, al'umma za ta ni'imta fi ahdihi ni'matan azima, al'umma gabaki ɗaya za ta ni'imtu da ni'ima wadda take mai girma. Tukhrijul ard nabataha, ƙasa gabaki ɗaya za ta fitar da tsirranta, bi ma'ana dukkan wani abubuwa na kayan marmari da kayan ƙwaya da ake ci, kayan abinci, ƙasa za ta bayar da cikakken haɗin, cikakken abin da take fitarwa. Wa tumtiru sama qatraha, sannan kuma tumtiru sama'u qatraha, ita kuma sama za ta bayyanar da qatraha, za ta bayyanar da ruwan samanta, wato za ta yi mamakon ruwan sama. Wa yu'til mala bi ghairi adad, kuma za a ba da dukiya, za ta bayar da dukiya ba tare da adadi ba. Za a bayar da dukiya, kowa zai samu kuɗi. Wa sayati siyaqul ahadith fi zalika, hadisai za su zo wajen bayanin haka akan waɗannan ababen da za su afku bayan zuwan Imamul Mahadi. To min aina ya khuruj, daga ina zai fita? Ko za ka kashe wannan fanka? Min aina ya khuruj, daga ina zai fita? Ya khurujul Mahdi Muhammad bin Abdullahi al-Husani al-Alawi min qibal al-mashriq. Imamul Mahdi mai suna Muhammad bin Abdullahi al-Husani al-Alawi zai fito ne min qibalil mashriq, daga ɓangaren gabas.
Wa inda khurujihi, wajen fitarsa, la yakunu li wahdihi, ba zai zama shi kadai ba. Bal yu'ayyiduhu Allahu bi unasin min ahli al-mashriq. Allah madaukakin sarki zai karfafe shi daga wasu mutane daga gabashin duniya. Ya hamiluna ma'ahu din, wanda suna ɗauke da addini na gaskiya tare da shi. Wa yujahiduna fi sabilihi, kuma suna yin jihadi domin addini, kama warada bi zalikal hadith, kamar yadda hadisi ya bayyana akan wannan. An yi ta bayani akan mahadi wanda za mu ji maganganu da littattafai da hadisai ingantattu cewa mahadi ɗin nan zai fita daga mashriq, kuma waɗansu mataimaka za su fito da baƙaƙen tutoci waɗanda za su taimake shi. Kuma kamar yadda na faɗa da farko, akwai saɓani mai ƙarfi tsakanin ahlus sunna da gulatu shi'a da wasu 'yan shi'a kan mahadi. Su mahadin 'yan shi'a yana nan, yana cikin sirdab da ya shige cikin kogo, yana jiran duniya ta lalace ya fito. Mahadi ko na ahlus sunna da ya tabbata a hadisai ingantattu, za a haife shi, zai tashi kuma zai bayyana. Waqtu khurujihi, malam ya ce to menene lokacin fitarsa? Fi akhir zaman inda ittirabi amrin nas, a ƙarshen zamani yayin da mutane suke cikin ittirabi, suke cikin saɓani da rashin kwanciyar hankali da ruɗani, ya qatatilu thalathatu min auladil khulafa, wasu mutane guda uku ‘ya'yan sarki a wancan lokacin, a lokacin da zai zo kai, za su yaƙi, za su rinƙa yaƙar junansu a kan mulki alakan ka'aba kulluhum. Ya ce a bisa taskan nan da muka karanta a baya, wanda ya ce a ƙarƙashin Ka'aba akwai taska, to za su zo wajen yaƙi, kowane ɗayansu yana so, kulluhum kowane yuridul isti'la'i alaihi, yana son ya mamaye wannan Ka'aba ɗin. Ma'a zalika la yahsulu alaihi, tare da haka ba wanda zai samu. Haka za su yi ta yaƙi suna kashe junansu domin neman su gaji mahaifinsu, tunda 'ya'yan sarki ne ga baki ɗaya, kuma su mamaye wannan dukiyar ta Ka'aba. Ai wahidun minhum, dukkan su ba wanda kuma zai ci nasara. Suna cikin yaƙin, suna cikin kashe junansu, ƙoƙarin ɗaya ga ya fi ƙarfin ɗaya, ya haɗiɗiye shi, ya mallake shi. To inda ha a yayin haka ya khurujul mahadi fi Makka, mahadi zai bayyana a Makka. Wa yashtahiru amruhu, al'amarinsa fin nasi zai yaɗu. Fayubaya'u inda al-ka'abati, sai a man mubaya'a a wajen Ka'aba, ala sam'i wa ta'a wal ittiba'a lah, cewa za a ji a yi ɗa'a kuma za a bi shi. Kaga yayin wa'annan suna faɗa domin sarkinsu, babansu sarki ne, to kowane ɗayansu yana son ya mamaye, ya zama shine sarki, kuma ya mamaye wannan kanzum ɗin, wannan taskar da take Ka'aba. Suna cikin yaƙi sai mahadi ya bayyana a garin Makka, wanda al'amarinsa zai bayyana ko mutane gabaki ɗaya sai su yi ɗa'a. Me dalili a bisa haka? An Saubana radiyallahu anhu anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qal, daga Sauban yake cewa manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce, yaqtatilu inda kanzikum, za su yi yaƙi a wajen wannan taskar taku, thalathatun, mutane uku, kulluhum ibn khalifa, dukkansu ‘ya'yan khalifa ne. Malamai da suka zo tafsiri suka ce dukkansu ‘ya'yan mai mulki ne. Fa huwa yatlubul mulk, yana son mulkin, domin an ambaci khalifa a nan matsayin babansu ko kakansu sarki ne. Domin in khalifanci ne To shi khalifanci na daidai yana alamin hajin nubuwa, ba za a samu faɗa ba da yaƙi da yaƙar juna. Shi yasa sai aka fassara khalifanci a nan gun mulki ne, domin a wajen neman mulki ake samun kashe-kashe da yaƙe-yaƙe da duk abin da za a yi. Summa la yasiru ila wahidin minhum, sannan ɗaya daga cikinsu manzo Allah ya ce ba wanda zai samu wannan mulkin, ba wanda zai samu wannan taska ɗin. Wannan kanzukum ɗin shi yasa malamai suka yi ta saɓani kamar yadda za mu ji. Menene kanzu? Wasu sun ce kanzul ka'aba, wasu sun ce wani abun daban. Thumma tatlu'u rayatu sudu min qibalil mashriq, sannan wasu tutoci baƙaƙe za su fito daga mashriq, daga gabas. Fa yaqtulunakum qatlan lam yuqtalhu qaumun, su yi muku wani kisa, kisan da ba a taɓa kashe wasu mutane ba da irin shi. Wannan ma mutanen da za su zo da tutoci malamai sun yi saɓani. Wasu suka ce daga mashirik, bi ma'ana daga wajen Afghanistan, daga wajen Pakistan za su taho da baƙaƙen tutoci. Shi yasa za ka kowanne in ya tashi zanga-zanga ko wani abu sai ya ɗaga baƙar tuta. To amma yana nufin su ne za su zo su yi wannan. Ƙala Sauban, Sauban ya ce, summa zakara shay'an la ahfazuhu, sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambaci wani abu ban kiyaye ba. Faqala ya ce, fa iza ra'aytumuhu, idan kuka ga wannan mahadi din ya bayyana, fa bay'uhu, ku yi man mubaya'a, walau habwan ala salji, ko da kuna jan ciki ne akan kankara, wato duk wahala. Rawahu Ibn Majah, Ibn Majah ya rawaito wannan hadisin. A wata ruwayan fa innahu khalifatallahi al-mahdi, ya ce domin shine khalifan Allah wanda ake kira al-mahdi. Mahadin da hadisai suka tabbata a kansa. Wannan hadisin da yawa daga cikin malamai sun yi saɓani a kansa. Ibn Kathir kamar fin nihaya ya ce tafarrada bihi Ibn Majah, Ibn Majah shi ya kaɗaita da wannan ruwaya. Wa hadha isnadun qawiyyun sahih. Ibn Kathir ya ce wannan isnadin ne mai ƙarfi kuma ingantacce. Imamu Busiri yake cewa a cikin littafinsa haza isnadun sahihun rijaluhu thiqat, shi ma ya ce izina. Haka Hakim a cikin Mustadrak ya ce sahihun ala sharɗu shaykhaini. Kuma wasu daga cikin malamai su ma sun da'afa hadisin kamar Imamu Ahmad da Zahabi da sauransu. Amma ruwayoyin hadisin idan ka bi su kamar yadda malamai suka faɗa, wasu ruwayoyin suna ƙarfafa wasu. Shi yasa malam ma ya zo da hadisin a nan gun. To sharhul hadis, me ake nufi da hadisin? Kulluhum Ibnu khalifa. A cikin hadisin ya ce dukkan su ‘ya'yan khalifa ne, ai salasatu rijalin, wannan mazajen guda uku. Kullu wahidin lahu atba, kowane ɗayansu yana da mabiya. Wa kullu min ha'ula'ir rijal, duk ɗaya daga cikin wayannan su ukun kana abuhu malikan, babansa sarki ne. Fa huwa yatlubu mulkan ka mulki abihi, yana neman mulki kamar yadda babansa yake da mulki. Manzala ya ce za su zo su uku ɗin yaqtatuluna, za su rinka kisa inda kanzukum. To me kanzukum ɗin? Ƙila kanzul ka'aba, wasu ka ce wannan taskar ta arziki da take Ka'aba. Wa huwa zahabun wa kunuzun yuzkaru annaha tahtaha, wanda aka ce akwai taska ta arziki da zinariya wanda suke ƙarƙashin Ka'aba, kamar yadda muka karanta a baya hadisin da yake nuna wani baƙin mutum zai zo domin sace wannan kan na Ka'aba. Waƙila al-mulk, wasu ka ce a'a kanzukum abin da ake nufi mulkin ku zai zo ya ƙwace. Al-hukum wal khilafa, suka ce abin da ake nufi hukunci da khalifanci. Waƙila kanzul furat, Wasu kuma suka ce a'a, wancan a baya mun faɗa Furat za ta yaye ƙasan ta ya zama zinare da azurfa, taska arziki. To wasu suka ce shi ake nufi na Furat, kogin nan da yake can Iraq. Wa huwa aljabalu min zahabin, wanda zai yaye a samu wani dutse ya fito daga wajen na zinariya. Allazi yahsiru anhu Furat, wanda ya zai yaye bayan Furat, wannan ruwan na Furat ya kafe, sai zamanto wajen da yake an yaye an samu wannan zinariya din. Wato malamai sun yi saɓani, almuhim dai manzala zai ce kanzu ne, shi yasa wasu suka ce Ka'aba, wasu suka ce wannan na hukunci ake nufi. To malam sai ya tambaya cewa kaifa najma'u baina khurujihi fi Makka, ya za mu haɗa da aka ce zai fito a Makka wa maji'in rayatu sut min al-mashriq Khurasan, da kuma wasu tutoci baƙaƙe da za su fito daga mashriq, gabashin duniya, can wajen Khurasan, wajen Afghanistan, Khurasan, Tajikistan, daga can za su fito. Walimadha rayatu allati yahmiluha al-mahdi sauda al-lawn, ko me yasa tutar da shi mahadi da waɗannan wanda za su kawo maɗauki za su taho da tutoci wanda suke baƙaƙe? Ɗaya dalili. An Abi Sa'idin al-Khudri radiyallahu anhu anna sallallahu alaihi wa sallam qal, an karɓo daga Abu Sa'idin al-Khudri yace manzala sallallahu alaihi wa sallam ya ce yakhruju fi akhir ummati al-mahdi, a ƙarshen al'ummata mahadi zai bayyana. Yasqihi Allahu al-ghaitha. Na'am, menene? Na'am, qala Ibn Kathir, Ibn Kathir yace wa yu'ayyidu binasin min ahli al-mashriq, yace shi wannan Imamul Mahdi za a karfafe shi daga wasu da wasu mutane daga mashriq, yansuru daga gabasin duniya, yansurunahu za su taimake shi, wa yuqimuna sultanahu za su tsayar da mulkinsa, wa yushayyiduna arkanahu za su kafa rukunan mulki, wa takunu rayatihim sudan aidan, su ma tutocin da za su ɗaga baƙaƙe ne. Wa huwa zayyun, wani launi ne alaihi alwaqar wanda yake nuna akwai nutsuwa, li'anna rayata Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, domin tutar manzala sallallahu alaihi wasallam kanat sauda, baka ce, yuqalu laha uqab, ana kiranta uqab kamar yadda ya zo a cikin annihaya. To su ma za su zo da irin tutar da manzala sallallahu alaihi wasallam ya ɗaga, wanda tutarsa baka ce, wadda ake kiranta al-uqab. An Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu anna sallallahu alaihi wasallam qala, daga Abu Sa'id al-Khudri yace manzala sallallahu alaihi wasallam yace yakhruju fi akhir ummati al-mahdi, a ƙarshen al'umma ta mahdi zai fito, yasqihi Allahu al-ghaitha, za ta shayar da ruwa mai albarka, wa tukhrijul ardu nabataha, sannan ƙasa za ta fitar da duk tsirrarta, za a yi mamakon ruwan sama mai albarka, kuma ƙasa ba za ta yi ƙwauro fitar da kayan abinci ba da kayan marmari, za ta fitar abinci ya wadata, samu dabbobi na kiwo masu yawa. Wa ta'zimul umma, kuma al'umma za ta haɓaka ta girmama. Ya ishu sab'an aw thamaniyan, ya ce zai rayu shekara 7 ko 8 dangane da shakka, amma hadisai ingantattu kamar yadda muka karanta a baya sun zo sun faɗa mana shekaru 7 zai yi. Rawahul Hakim bi sanadin sahih, Imamu Hakim ya fitar da wannan hadisi da sanadi wanda yake ingantacce. Fi ruwayatin, a wata ruwaya, thumma la khaira fil hayati ba'dahu, sannan idan mahadi ya zo ya shekara 7 ɗin nan yana mulki, aka samu wannan ɗaukakar musulunci da tumbatsa arziki da yawan dabbobi da yawan kayan abinci, bayan ya gama mulki to babu wani alkhairi kuma na rayuwa bayan nan. Wato duniya za ta juye ta koma irin kafin ya zo, zalunci da bunƙasa kafirci da haɓaka da dukkan wani saɓo Kuma za a koma bayan wannan shekarun. Qauluhu da yace yu'til mala sihahan, ay taswiya bainan nas, za a daidaita mutane wajen arziki. Haza wa yadullu ala annahu ba'da mautil mahdi. Wannan ruwayar da muka karanta, thumma la khaira fil hayati ba'dahu, tana nuna ashe bayan mutuwar mahadi yazharu shar, sharri zai bayyana, wal fitan al'azima, da fitinu masu girma, marratan ukhra, karo na biyu, bayan kafin shi duniya ta cika da zalunci, ta cika da sharri, ta cika da barna. Ya zo ya daidaita al'amura, musulunci ya bunƙasa, arziki ya wadata, duniya ta zauna lafiya. To bayan kuma ya tafi za ta dawo halin da take kafin shi, wato al'amura za su ƙara taɓarɓarewa, za su ƙara lalacewa, zalunci zai dawo, sharri zai dawo, musibu kala-kala za su dawo. Qala al-imam Ibn Baz, Ibn Baz yake cewa amrul mahdi ma'lumun, al'amarin fitowar mahadi a ƙarshen duniya wannan sananne ne, cewa mahadi zai bayyana. Wal ahadithu fihi mustafida, hadisai a cikinsu sun kai darajar mustafid, sun kai darajar mashhur. Hadisi mashhur shine mutane uku da aka suka ruwaito ko sama da haka zuwa tara, wanda bai kai haddin tawatir ba, ana ce mishi mashhur, ana ce ma mustafid. Duk da wasu suna bambanta malaman tsakanin al-mashhur da mustafid. Wato hadisi shahararre wanda kowa ya sani, bal mutawatira, ya ce kai ba ma hadisi ne mashhur wanda yake ya yaɗu an san shi ba, kai hadisi ne mutawatir wanda mafi ƙarancin waɗanda suka rawaito daga cikin tabaka, daga cikin tabaqat na silsilatin rijal ɗin da suka rawaito sun fi 10 zuwa sama, sai a ce wannan hadisi shine hadisin mutawatir. Muta'adida, wadda take ƙarfafan juna, hadisan da daban-daban. Wa qad haqa ghayru wahidun min ahli al-ilm tawatiruha, da yawa daga cikin malamai ba ɗaya ba sun hakaito cewa hadisin bayyanar mahadi ya zama ma'anar da take nuna bayyanar mahadi ta zama tawatir. Idan aka ce kuma mun faɗa hadisul tawatir shine wanda baya ma tunanin ka bibiye shi saboda fitowarsa fili, tabbatarsa ya zama kamar tabbatar rana ne tana tsakiyar sama. Wato ya zama abin da ma ba sai ka bi binciken mazajen ba, binciken ruwayar ba, cikin ya kai haddu tawatir. Wa tawatiruha tawatirun ma'anawi, ya ce tawatir ɗin da ya kai ba wai hadisin ba wannan ya kai tawatir, a in ka haɗa ma'anonin an samu hadisai fiye da 10, fiye da 20, fiye da kaza, da yawa daga cikin hadisai sun bayyana dukkansu ma'anarsu ko da lafazin ba ɗaya ba ne ba, amma dai abin da suka yi ittifaƙi akan ma'anar mahadi zai bayyana. To wannan ma'anar da hadisan da suka zo da lafzi daban-daban suke bayyanar da bayyanar mahadi, to wannan sun kai haddu tawatir. Likasaratu turuqiha, saboda yawan hanyoyin da suka zo, wa ikhtilafi makharijiha, da kuma bambancin mafitarsu mazajen ruwayoyin daban-daban, wa sahabatiha, da sahabban da suka ruwaito daban-daban, wa ruwatuha, da ruwayoyin da aka samo daban-daban, wa alfazuha, da lafazan da ya zo daban-daban. Fahiya bi haqqin tadullu ala anna hadha shakhs, kuma wannan ruwayoyin da gaske suna nuna wannan mutumin al-maw'udu bihi amrahu, wanda aka yi alkawarin zai zo, amruhu thabitun, al'amarinsa tabbatacce ne, wa khurujuhu haqqun, kuma fitarsa gaskiya ne, zai bayyana. Wa huwa Muhammad ibn Abdullahi al-Alawi al-Husani min zurriyyati al-Hasan bin Ali radiyallahu anhu. Sunansa Muhammad bin Abdullahi dan Alawi, wanda yake da nasaba da Alawiyin daga Aliyu bin Abi Talib.
Al-Husaini ɗan zuriyar Hassan, ɗan gidan Aliyu, ɗan gidan Abu Talib. Wa hadha al-imamu min rahmatillahi azza wa jalla bil umma fi akhir zaman. Wannan shugaba jagoran wanda daga cikin rahamar Ubangiji maɗaukakin sarki ga al'umma zai bayyana a ƙarshen zamani. Ya khuruju fa yuqimul adl, zai bayyana zai tsayar da adalci a ban ƙasa, wal haqq da gaskiya, wa yamna'u zulm zai hana zalunci, wal jawr da cuta ta zaluntar al'umma, wa yanshuru Allahu bihi luwa alkhair, Allah Maɗaukakin sarki da shi ne sababin da zai yi amfani da shi ya yada tuta ta alkhairi alal umma akan al'umman musulmi, adilan ya zamanto adalci ya tabbata, wa hidayatan shiriya musulmi sun shiryu shirin addini, wa tawfiqan kuma sun dace da abin da Allah yake so, wa irshadan linnas kuma sun faɗakar da mutane akan addini. To kaga wannan ma yana nuna mahadi in ya zo ga abin da zai yi. Shi yasa za a yi ta cewa mahadi kaza, wasu ce ai wane mahadi ne, wane mahadi ne, wane mahadi ne, wanda kuma amma in ka duba hadisan da siffofin da abubuwan da zai bayyana duk bai zo ba. An yi da'awar mahadi da dama, ko a Sudan akwai Imamul Mahdi wanda ya jihadi ya yaƙi Turawa, wasu na da yaƙinin shine mahadin da ya zo, wanda ya zo ya sa, wanda har yanzu akwai almahadiyya in ka je Sudan, Ansaru, wanda ake cewa wanda suke Hizbul Umma, wanda Sadiqul Mahadi da 'ya'yan shi suka zo suka tafi suka kafa wannan siyasar ta Hizbul Umma, wayanda su Ansarul Mahadi ne. Za ka gan su kayan su ma da suke sawa daban, su ne za ka ga rigarsu aljihu a gaba da baya, saboda ana ganin su a kullum tun daɗin a shirye suke da fita jihadi, shi yasa suke aljihu ta ko'ina, da an ce gashi an kawo kowa ya sa riga ta duk inda ya sa ta kawai ya fita, duk inda ya sa ba gaba a baya domin ya fita. To wayannan su ne bayan mahadin ya tafi, 'ya'yansa sun zo sun girma, siyasa ta zo har suka yi wata jam'iyya mai suna Hizbul Umma. Wanda ya san Sudan ya san akwai Hizbul Umma, wanda Sadiqul Mahadi har ya shugaban ƙasa a ƙasar a ƙarƙashinta. Shi ɗaya daga cikin 'ya'yan shi mahadi ɗin ya yi shugaban ƙasa wanda aka ma juyin mulki, wanda ya zama ɗan tawaye har ya ɗan adawa har ya hijira ya bar Sudan, daga baya ya dawo kuma ya rasu. To kaga kenan wasu na da ban cewa wannan shine mahadi, wani suna Shehu Usman Dan Fodiyo shine mahadi. To da mahadi mahadi da dama da ake ta cewa. To amma dai abin da yake na gaskiya tabbatacce shine wannan mahadin har yanzu bai bayyana ba, domin ga abubuwan duk hadisai suka sa wa'annan duk basu bai da suka ba a Makka suka bayyana ba, ko ba su samu wani ɗauki ba daga wajen Khurasan, daga wajen Afghanistan, ba su samu ɗaukin 'yan ɗaliban ba da sauransu, ba su taho suka taimake su ba. To kaga duk wannan yana nuna kenan ba su bane ba mahadi. A nan dai gaba ɗin mahadin zai bayyana. Al-ahadithul warida fil mahadi. To malam ya kawo duk hadisan da yawa daga cikin hadisan da suka bayani akan mahadi, wanda wannan hadisan da malam ya kawo idan za mu karanta su wannan satin ko kuma sati mai zuwa za mu fara, ya ciro mana wasu hadisai wanda suka wajen hadisai 17 ko 18 wayanda suke bayani akan mahadi, wanda za su ƙara fito mana mu fahimci wane ne mahadi da dalilai ba tatsuniya ba. Domin harkar mahadi ta koma harkar tatsuniya, kowa sai zo ya hakaito abin da ya ga dama. To shine malam sai kawo wasu hadisai wa'anda idan muka fahimce su to kuma sai kawo mana bayanai da aƙidoji akan mahadi. Wato kamar yana so ya mana ta'asili, kuma addini haka yake, in kana so ka fahimci wata ƙadiyya a hadisi ka tattara nassoshin da suka zo, ba shaci faɗan mutane ba. A'a, ayar Qur'ani ta ce kaza, hadisan da suka zo sun yi bayani kaza, hadisai sun faɗi wajen da zai fito, sun faɗi sunansa, sun faɗi siffofinsa, sun fahimci abubuwa. To nan dai in ka tara ma'anonin, to kuma in ka zo na bayanin maganganu a nan za ka ga menene shaci ka faɗi, wanda ya shaci faɗi, wane ne ya faɗi abin da yake da dalili.
Domin addinin musulunci ai dalili ne, ba son zuciya ba ne ba. Ba ni dan ni ɗan kaza ne kawai duk wani malami na da ya zo ya yi min shaci faɗi ya yi tarihinsa kawai na yarda. A'a, addini abin da yake cewa menene dalili. To shi yasa malam ya tattaro mana hadisan da suke magana akan mahadi, wanda anan kana da iya fahimta, an ka fahimci hadisan da suka inganta, ka fahimci abubuwa, to da mutum ya zo yana bayani akan mahadi, ka gane mai soki burutsu, ka gane wanda yake yi da dalili ko menene. Yace ja'atil ahadithu sahiha, hadisai ingantattu sun zo, addallatu ala zuhuril mahdi, wanda suke nuni da bayyanar mahadi. Wa hadhihi al ahadithu ala naw'aini, malam yace waɗannan hadisan sun zo nau'ika ne guda biyu. Minha ma ja'a fihi an-nass ala al-mahdi, akwai wanda nassin su da suka zo, bayanin da suka zo su faɗa zuwan mahadi akan shi kansa mahadin ɗin ya ya zo. Wa minha ma ja'a fihi zikiru sifatihi faqat, akwai wanda kawai suka zo kuma zikiru sifatihi, suna ambata siffarsa. To anan ne zaka gane. Yace wa sa'azkuru huna ba'd hadhihi al-ahadith, yace anan zan yi bayanin wasu daga cikin hadisai wanda kusan guda 17 ko 18 ya kawo mana. Wa hiya kafiya fi isbati zuhurihi fi akhir zaman. Wannan kuma hadisan da zan kawo sun wadatar ka tabbatar da cewa zai bayyana a ƙarshen zamani. Alamatan min alamati sa'a, kuma wata alama ce daga cikin alamomin tashin alƙiyama. Adadul ahadith warida fil mahdi, adadin hadisan da suka zo dangane da kissan mahadi da zuwan mahadi da siffan mahadi da ina zai fita, me zai yi, shekara nawa zai yi, 50 hadisan, hadisi ne 50. Min sahihu, a ciki akwai hadisai sahihai wanda suka kai darajar sahih. Mun san kuma hadisi sahihi shine wanda ya cika waɗannan abubuwan guda hudu, wanda suke bai yanke ba, mai cikakken hadda, mai komai da komai, ittisalus sanad da tammu dabti da kowa da kowa. Wal hasan, akwai kuma hasan wanda wajen tammu dabt, a wajen ya zama khafifu dabt, ya zama hasan. Wa da'iful munjabir, akwai kuma da'ifi wanda yake ba mai tsanani ba, domin akwai da'ifi a hadisi, akwai mai rauni ghairu munjabir, wanda ba zai taɓa, ba za wasu hadisan ba za su taɓa zuwa ba su karfafe shi har ya kai darajar hasan li ghairihi. Tunda mun san hadisi akwai hadisul hasan, akwai hasan li ghairihi, to akwai da'ifi. To da'ifi hadisi wanda yake munjabir, wanda ya samu ƙarfi da shawahid, imma wasu hadisan suka ruwaito da dama da dama, dukkansu akwai rauni, amma raunin ba mai ƙarfi ba ne ba, ko su'ul hibz ne aka samu shi yasa ya zama da'ifi, ko wani tadlis ne aka samu ya zama da'ifi, ko wani irin dai ƙananan al'amura ba masu ƙarfi ba suka zo, shi yasa sai sauke hadisin daga hasan ya maida shi da'ifi. To irin waɗannan ƙananan abubuwan za ka ga in wasu suwayoyin suka zo daban-daban, to sai ka ga sun ƙarfafe shi ya zama me, ya zama hasanun li ghairihi. To shine ad-da'iful munjabir. Akwai ghairu munjabir wanda a ce ya zama wada'i ƙarya ne ko menene, muttaham bil, ana tuhumar sa shi wanda ya ruwaito da ƙarya, ko wa wani ƙarya, ko ruwaito ƙagar hadisai ko makamantan haka. To irin wannan sai a ce duk ba za su ƙarfafi junansu ba, domin duk na taron maƙaryata ne. In cikakken maƙaryaci ya ruwaito, can aka samu cikakken maƙaryaci, nan aka samu riƙaƙƙen maƙaryaci, suka haɗu, duk ƙarya plus ƙarya plus ƙarya is equal ƙarya zalla. Shikenan duk sai su zama ƙarya, ba za a watsar da su ba. Amma wa'yancan sai aka samu ɗan su'ud hibz ne, ɗan haddasa ce take da matsalarsa, yana da raunin hadda. To sai aka samu ga wani can mai raunin hadda ya ruwaito irin abin da ya ruwaito, ga wani can mai raunin hadda ya ruwaito, ga wani can. To kaga in aka haɗa sai su ce wannan sa iya ƙarfafan junansu, ko kuma wannan ana tunanin kamar yayi tadlisi. Tadlisi shine ka samu wani mutum da ifi ne ko mai ƙarfi ne, sai ka yadda shi a cikin Sanadin yadda ba za a gane ba. Wa ma ata mudallisan nau'ani ko al-awwalu iskhatu lishaykh bi an wa an wa thani la yasqutuhu illa an yasib bi sifatihi. A cikin Baiquniya wannan baitukan kun san mun yi su tun lokacin Sheikh Jafar Mahmud Adam, sai ya sa mu haddan wannan baitin. Kuma tun lokacin ko tilawa ba ma yi, amma yawanci suna zuwa in kana karanta su tun wajen 84, tun wajen kai 92, 90 zuwa 91, lokacin da ya dawo daga Jami'atul Islamiyya ya karantar da mu da su Dr. Rabi'u Rijiyar Lemo, su waye ne, su Muhammad Sani Ɗorayi, waɗannan dai tsoffin ɗaliban, ba ɗalibai sabbi ba na baya. To duk shi ya karantar da mu waɗannan. Hadda yake zuwa a bamu, a ɗora mana hadda baiti uku, baiti biyar, ka kawo ka yi, a baka, ya baka kyautar littafi, ya baka kyautar kaza in ka kawo haka. To haka duk muka haddace. To kaga wannan tadlisi yayi, wancan tadlisi yayi, wancan tadlisi yayi. To in suka karɓaɓa juna sai a ce to gaskiya akwai ƙarfin abin nan. To dai irin wannan abubuwa da dama ana samun kaza da kaza, ko kuma ma majhul hal ne, ba a san wane ne matsayinsa ba, menene shi, malamai ba su yi magana shi rawun menene shi. To can ma an samu, can ma, to nan ma zai iya ƙarfafa juna. To sai zamanto hadisan haka suke. Almuhim dai maba'in in mutum principles na ilimin irin waɗannan ilmukan na hadisai, ko da ba mu kai muka ƙware ba tunda mu layin mu shari'a ce, amma dai mun karanta shi irin dai irin wannan kana bayani ba za ka jahilci abun ba. Shi za ake so kowane ilimi idan mutum ya yi ya ɗan yi basic abubuwa irin mubadi ɗin nan. Ko da kai yanzu mu da muka tafi mun tsaya shari'a muka tafi, to wancan shi kuma hadisi ya tafi, to zai bi ya fi mu sanin, domin shi ya nutsa a cikin hadisin, kulliyatul hadis ya yi digiri, ya yi masta, ya yi kaza. Amma shi ma za ka same shi dole sai ya samu wasu basic na usulul fiqh, na maqasid, na mene, ko da bai zurfafa ba. Sai ka samu wani shi kuma tafsiri yayi, to shi ma dole sai ka same shi yana da basic abubuwa dai na shari'a, na hadisi, na menene, yanda domin in yana karatu zai zo ana ta faɗa waɗannan maganganu, in bai da irin ƙananan abubuwa wanda sai kasa fahimtar karatu. To amma in kana da abubuwa, ba a ce ka nitsa ciki ba, domin mai takhassus specialize ɗin mutum shi yake nitsawa akan abu. Musamman karatunmu na yanzu ba karatun soro ba ne, karatun littafi ne da curriculum. Wannan curriculum ɗin da za ku curriculum ɗin da za a karanta shine yake bayarwa. Wannan to abin da aka rubuta nan za ka yi, inda kai fi ƙarfi nan za ka je. Sai yasa an kaga wani bai da ƙarfi a shari'a ya zo ya ta ƙoƙari sai ya yi magana shari'a, bai da ƙarfi a ilmul hadis ya dage wa shi sai ya zama hujja a ilmul hadis, bai da ƙarfi a wani karatun usulul tafsir ya dage sai ya yi. Duk wannan wahalar da kai ne, kuma kana fara za a san baka iya ba. Shi yasa ka tsaya a ɓangaren ka a yi ta yi, amma basic abubuwa wannan ka iya koya, saboda da shi ne ake ana ko a ilimin naka yana buƙatuwa wani lokacin a bujiro irin waɗannan ababe. Adadul asar, to wannan bayan ya ce mana hadisai dai tsakanin waɗannan sun kai 50, to kuma asar da aka samu daga bakin sahabbai maganganu akan Mahadi 28 asaran, an samu asar kusan 28. Duk wannan an same su a cikin wannan. Ya ce zakara Safarini, Imamu Safarini, wanda sunansa Muhammad bin Ahmad bin Salim as-Safarini an-Nabulusi ad-Dimashqi, wanda wa Siddiq Hassan Khan al-Qinnauji al-Hindi wa Hafiz Abiri Muhammad bin al-Husayn bin Ibrahim bin Asim Sajistani, ya ce anna ahadisul Mahdi balagat haddu tawatir. Duk waɗannan manyan malamai sun ce hadisan da suke magana akan Mahadi sun kai haddu tawatur. Kamar yadda muka faɗa, mun faɗi menene ake nufi a tawatur ko mashhur ko mustafid ko ahad ko aziz, duk waɗannan za ka ga ko garib, duk wannan shi ma mabadi ne na ilimin hadis wanda da an faɗa daman ka iya su. Ya ce to Hadisi na farko ya ce an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu anna Nabi sallallahu alaihi wasallam qala. Hadisin da muka karanta ne a baya na Abu Sa'id al-Khudri, wanda shi muka buɗe da shi. Yakhruju fi akhir ummati al-Mahdi, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa a ƙarshen al'umma ta Mahdi zai fita. Yasqihi Allahu al-ghaitha, Allah zai shayar da shi ruwan sama, za a yi mamakon ruwan sama mai albarka. Wa tukhrijul ardu nabataha, kuma ƙasa za ta fitar da dukkan tsirranta na amfani. Wa yu'til mala sihahan, za a ba da kuɗi daidai wa daida, mutane za su samu dukiya. Wa takthurul mashiya, kuma za a samu dabbobi masu yawa. Ka je ka iske daji kawai ga raguna nan, kawai zuwa za ka yi ka kamo, baya buƙatar sai ka je ka sai tinkiya ko ka sai rago ko ka sai shanuwa. Kawai ga gonaki nan da ka fita nan, kamar nan ka fita ɗan jejin nan, kawai za ka iske raguna yanda ka san ɓeraye yanzu in ka fita haka za ka gansu dam. Kawai sai dai ka kamo ka sa igiya ka zo ka yanka a dafa a ci a ƙoshi ka yi kwanciyarka a gida. In ya ƙare nama ka ƙara fita kawai ka samu ƙatar ragonka ka taho. To haka za a yi ta yi. Kaga da yanzu ne ai da duk mun huta da wannan bala'i. In yi zama na kawai a gida, da na fita ya je in tura yara ku ɗan kamo mana rago a bayan gida a zo a yanka, ku ɗan kamo mana saniya a zo a yanka. Kawai sai dai ka tanadi katon firji a ta juye, ga kaji can da zabbi, kawai ku zagaya ku ɗan kakkamo mana a ɗan yanka a ci. To haka zai yawa. Wa ta'zimul umma, ya ce kuma al'umma za ta kambama ta yi buwaya. Ya ishu sab'an aw thamaniyan, zai rayu shekara 7 ko 8, ya'ani 7 sinin aw thamanin, abin da yake nufi shekara 7 ko 8, haka za a yi wannan mulkin cikin jin daɗi, ba mulkin bala'i ba. Wa anhu sallallahu alaihi wasallam, an karɓo daga manzo sallallahu alaihi wasallam qala ya ce abshirukum ubashirukum bil mahdi, ina muku bishara da mahdi, yub'athu ala ikhtilafin minan nas. Allah madaukakin sarki zai tashe shi lokacin da mutane suna cikin saɓani, kamar yadda yake faɗa ana kashe-kashe ɗin nan na ƙoƙarin ƙwatan mulki. Wa zalazil fayamla'u, ana cikin girgiza na ƙasa, fayamla'ul ard qistan wa adla, zai cika duniya da adalci, kama muli'at jawran wa zura wa jawran wa zulma, kamar yadda ta cika da zalunci. Yurdi anhu, Allah madaukakin sarki sakanul sama wa sakinul ard yaqsimul mala sihahan, Ubangiji madaukakin sarki zai bashi dukkan wani arziki na sama da arziki na ƙasa, gabaki ɗaya za a samu arziki. Duk wanda kuma zai zamanto cewa kowa ya samu wannan arzikin, sannan kuma zai raba dukiya ɗin daidai wa daida. Faƙala lahu rajulan ma sihahan, wani mutum ya ce me ake nufi zai raba dukiya sihahan? Ƙala bisawiyati bainan nas, daidai wa daida a lokacin mutane. To ina ganin sai mu tsaya a nan, ba sai mun yi nisa ba saboda lokaci. Idan mun zo kawai sati mai zuwa insha Allahu saboda lokaci sai mu tashi a hadisi na biyun nan da muka fara karantawa, tunda akwai bayanansa da yawa da malamai suka yi, to sai mu zo mu karanta shi, mu karanta bayanan yanda za mu yi dalla-dalla, mu tashi a hadisi na biyu insha Allahu. Abinda muka faɗa daidai Allah madaukakin sarki ya ba mu lada, abinda muka yi kuskure Ubangiji madaukakin sarki ya gafarta mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.